Biyu da ake magana akan Ahmad Bola Tinubu a Ƙur'ani, dukkanin kun fi kana karatu. Allah a Ƙur'ani cewa ya ci min ba'adu ismuhu Ahmad. Kuma Laraba sun ce wa maninta ma lazawi sa'ad ya sa'adi. To Allah ya ce mutum annabi zai zo sunansa Ahmad. Wani ya ce sunansa Ahmad, kuma ka ce kana da wani fiye da shi. Kai ka san kai wa Allah galace. Kuma duk wanda ya dogara da Allah, wala Allah ya sama. Man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amrihi wa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadira. Kuma ba so nake in ta tallan Bola Tinubu ba. Ba duk abin da yake yi sai da ya wuna Katsina da Daura, da shi aka binne Buhari. Kafin nan gidan da Buhari yake ciki na Kaduna shi ya gyara shi. To ya ilahi, in ban da ɗan adam ɗan adam ne, ai Allah ce ai wa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. To wannan kadai ya ishe shi. Kuma har yanzu yana girmama family ɗin shi.
Alƙali Hamza Usman Darma kenan, malamin nan da wannan karatu nasa ya tada ƙura a makonnin baya da suka gabata. Bayan cece-kucen da aka sha kan wannan ikirari nasa, a yanzu ya fito a hirarsa da Premier Radio ya bayyana cewa yana kan daidai, babu kuskure a duk abubuwan da ya faɗa. Kuma idan har akwai wani malamin da ke ji da kansa zai iya ƙalubalantarsa, to a shirye yake su buga muƙabala akan wannan batu.
Na sake tabbatar da ni musulmi ne, kuma ɗazun nan ne sallar azhar a gaban jama'a cikin jam'i, yanzu kuma la fakhara azumi nake, in an jima zan yi sallar asar. Saboda haka ni na ba kalubalance ku, ku faɗa malaman nan dan Allah su fito mu zo mu yi muƙabala fuska da fuska. Zan zuga kaina, duk waɗannan malaman na ƙarya na zamani wallahi ba su kai ni a karatu ba. Ban so na sake cewa komai a wannan lokaci ba, domin masoya da aminai da muhimman mutane sun roƙe ni na riƙe bakina, kuma na amsa. Amma wani dalili wanda ya zama dole shi sa zan yi jawabi a nan. Ko Allah Ƙur'ani ya ce wa in uttum udna, mun kun koma za mu koma. To abin da yasa na zo nan, na yi magana akan mai girma shugaban ƙasa, wanda ne kotun wata aya a cikin Ƙur'ani in Allah yake cewa wa idh qala Ibnu Maryam ya bani Isra'ila ni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Nace to duk wanda yake da suna Ahmad, Sanata Bola Ahmad Tinubu zai ci albarkacin wannan suna. Mutane sai suka ɗauka wai na ce wai an ambaci sunan Bola Tinubu a Ƙur'ani. To na tabbata an suka yi nan, wa'yansu jahilci ne, wa'yansu ƙiyayya ce, wa'yansu rashin fahimta ne. To akwai masoya da yawa wanda in suka ji abu a wajen rediyo ko wani abu za su ɗauka gaske ne. To ni ɗin nan, kamar inda kowa ya san ni, musulmi ne tami, ban taɓa sanin wani abu ba addinin musulunci ba, kuma na samu tarbiyya ta addinin musulunci fiye da inda duk ake tsammani. Kuma zan zuga kaina kamar inda ala yake cewa magori, to ni yau zan zuga kaina, duk waɗannan malaman na ƙarya na zamani wallahi ba su kai ni a karatu ba. Ko wani dalili ne yasa na bar karatun na shigo hayaniya ta siyasa. Ma bana nadama, domin ita ma kana taimakawa ɗansu a kai, kuma kowa akwai hanyar da Allah zai taimakawa ɗan adam. Kamar yadda ce yau zan zama magori, na farko dai ni ne na farko a Kano wanda ya fara samun masters na shari'ar musulunci 1980. Waɗansu a cikin waɗannan makaryatan malaman sannan ma ba a haife su ba, waɗansu kuma ba su fara zuwa makaranta ba. Na biyu, ni ɗinnan da ni aka yi amfani na alheri aka gyara shari'ar musulunci a Kano lokacin Rimi da mai girma Ɗahir Mustapha, Allah ya gafarta masa, da Malam Lawan Dambazau, da Chief Registrar, Allah ya bashi lafiya, Abdullahi Koki. Sannan tarbiyya ta musulunci, ni ɗinnan na tashi a gaban Shehu Manjani, Allah ya gafarta masa, kuma ni ne yaro na farko wanda ya fara zuwa maulidinsa, ya sa albarka a wannan maulidin, kuma har izuwa yanzu maulidin na ana yin sa a kwana, albarkacinsa ne. Kuma ni ne yaro na farko da ya taɓa cin abinci da Shehu Manjani, wannan albarkar tana bi na har izuwa yanzu. Na biyun, ka ɗauki sarkin yaƙi Man Nasiru Kabara, ni ne na farko wanda iya da na rubutu a kansa 1974 a kan thesis ɗina. Abinda thesis ɗin ya abu shine gudunmuwar da Man Nasiru Kabara ya bayar a ci gaban Kadiriya. Wanda mutum ya je library ta BUK Je Faculty of Shari'a zai gani. Kuma larabcin da na rubuta, la fakhara, yau shekara 52, wallahi waɗannan malaman a yanzu ba za su iya larabcin kamar wannan ba, wallahi ba za su iya ba. Na uku, ni muridi ne sadiki na Shehu Ibrahim Kaula, Allah ya ba mu albarkacinsa. Shi ma na taɓa bin sallah a bayansa, kuma na taɓa zuwa Madina, na same shi a hotel da ake kira Rehab, yanzu babu hotel. Mun gaida shi, ya sa mana albarka. Mutum biyu da zan tuna hayyan suna da rai, akwai Alhaji Yahaya Lawan, akwai Kabiru Sharubutu. To duk na faɗi waɗannan abubuwa don a san waye ni a cikin addinin Musulunci da mai gudunmuwar da na bayar, amma ban jin tsoron a ɓata sunana. Idan son zuciya ya yi ƙarfi, to gyara mutum da dawo da shi ina da wahala. Shi sa Allah a Qur'ani ke cewa kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abin duk da suke yayi tsatsa a zuciyarsu. Duk abin da ya tsatsa a zuciya, in kana son ka gyara shi sai ka dandake shi. Kuma dandake abubuwa suna da wahala, kamar harbin kibiya ne. In kai harbi da kibiya, to baka sani ba harbin ne zai kisa ko cire ta. Abin da kawai zan iya yi shine mai addu'a, idan waɗannan mutane za su gyaru, Allah ya gyara su. In ba za su gyaru ba, Allah kai ka san inda za ka yi da su. Kuma na biyu, abin da nake kiransu, Allah dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yuminu billahi falyaqul khairan aw liyasmut. Allah kuma ya ce innamal mu'minuna ikhwa faslihu baina akhawaykum. Kamata yi waɗannan abubuwa da suka faru, idan ba a fahimce su ba, a kira na matsayin ɗan uwa musulmi, ko ka ce kaza, me kake nufi? Ai ko Qur'ani tafasir ga sanin iri daban-daban, ko in baka san adabin Larabci ba sai ka shiga daji a cikin Qur'ani, domin dole sai ka san culture da literature na Larabci sannan za ka iya fassara Qur'ani. Allah fa kenan, ballantana mu ɗan adam. To waɗannan malamai suna deceiving ɗin mutane, wallahi ba da gaske suke ba. Amma ni abin da nake roƙon ku dan Allah, wannan ba shi na farko ba, dan Allah wata ran a haɗa mu, duk abin da suke cewa mu zo mu yi muƙabala, dukkan kowaye malami a ƙasar nan mu yi muƙabala, za a san waye ba waye ba. Ku kirawo su, ku kira ni. Ai sa nace yau ni magori ne, kuma dukkaninsu a gabana suka taso, dukkaninsu, babu wani exception na malami a nan garin da nan ƙasar arewa ne riga na karatu. Dan mutane su abu, zan dawo ta Abubakar kuma Allah ya kai shi, da aka ce shi kafiri ne, ko yace to la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ko in mutum mai faɗi wannan, ko kaga ya dawo musulunci, ba fita ne daga. To na sake tabbatar da ni musulmi ne, kuma ɗazun nan ne sallar azhar a gaban jama'a cikin jam'i, yanzu kuma la fakhara azumi nake, in an jima zan yi sallar asar. Saboda haka ni na ba kalubalance ku, ku faɗa malaman nan dan Allah su fito mu zo mu yi muƙabala fuska da fuska, duniya ta gani, a ga waye makaryaci, waye karatunsa na zuƙu. Ba gani ai karatuna ni na Allah da ban fara karatun na zamani ba, sai na fara na soro da shi na gagara wajen malami na Malam Ahmadu, malamin dare, Allah ya ji kanshi. Kuma ɗaya daga cikin wanda kawai ya abu limamin waje inda yana dare, ku tambaye shi waye ne wanda ya rage ya sani a cikin waɗannan malaman, wanda shi mutumin Allah ne, bai lafiya, Alƙali Sani Shu'aibu. Amma la duk rago a ba musu. Sannan yan uwa da suka ji hankalinsu ya tashi, to da Allah su fahimci abin nan ɓatanci ne, ba gaskiya ba ne, kuma ina ba su haƙuri. Kuma yan uwa da suka yi ta cewa da Allah a daina magana ma za ta kawo cece ku ce, to na yi wannan magana ne ba wai don in saba muku ba, don mutane su san kan cewa abin da aka yi ɗin nan ba daidai ba ne, domin ba ka yi gyara shi ba, ko kuma abin da bature ka kai clarifying ɗinsa ba, waɗansu za su ɗauka haka. Domin harkar problem na rediyo da wannan social abu ɗin ko kuke faɗa, wani in ya gani daidai yake da nassi a Ƙur'ani ko hadisi.